Wannan yarin har kwatancin gidansa ta yi masa.
Ramuwar gayya ta tabbata. Ka gane ni?
Na gane ka, ba kai ba ne muka baro a restaurant ɗin nan?
Ni ne wanda kuka ci abinci kuka kasa biyan su kuka gudu. Kuka banni da biyan kuɗin da ban shirya biya ba.
Ba ce maka guduwa muka yi.
To kwanciya kuka yi?
Mun bar wurin ne kawai saboda ba mu buƙatan ganin azzalumi irin ka.
To amma me yasa kuka tafi ba ku biya su kuɗin su ba?
Wannan bata shafe ka ba. Ina da niyyar komawa in je in biya su kuɗin su. Wuri ne da na saba zuwa. Da kuɗi da ba kuɗi zan je in ci abinci.
Da dai wata tatsuniyar ka faɗi ba wannan ba. Kai ka san cewa attajiri irina duk abin da kuka je kuka ci a wannan wurin da kai da budurwar taka zan iya biya domin na fi ƙarfinsa. Sai dai amma na lura da cewa kai irin mutanen nan ne wa'inda ƙarya ta musu katutu, cike kake da ƙarya.
Yanzu me ka zo yi nan?
Kai zan ce me ka zo yi nan?
Baka da business da haka.
Ok, to in tai wari za mu ji.
Yawwa, an jima za ki je Kabala za ki anso kajin nan, saboda Ashiru baya nan kuma gaskiya zan kai dare. Ɗauka.
Hello Abdul?
Ban taɓa ɗaukar cewa za ki ci amana ta haka ba.
Hello?
Yanzu nake gama sanar da ni abubuwan da zan jima ina jin daɗin su a raina. Ashe ba haka ba.
Eh, na ƙara sauran kai daɗe. Da yake ma na duba motar na ƙaramin aiki ne. Zan je in turo yaro sai duba masa.
Me kuma ya faru yanzu fa muka rabu cikin farin ciki, me kuma na yi?
Ai da ka zo da kayan aikin naka duka gaba ɗaya. Ai da ya fi ko Kamalu.
Dama na san tunda na fito restaurant ɗin nan na bar ku a ciki na san akwai abin da za ku saka. Ok, wato saboda kin ga mai kuɗi ko? Wato har kwatancen gidanku kika yi masa. Menene ma'anar hakan?
Eh ranka daɗe, da yake daga wani biki nake so ba riƙo kayan aiki ba, amma na zo na ga da yake sharin electric ne zan je in turo wanda ya dace.
Ok, to shikenan ba damuwa. Ka turo ɗin kuma da Allah a yi hanzari don motar ta kunya ce, motar saurayin ƙanwata ne, kaga sirikina ne.
Ba na son zargi dan Allah, wane ne kuma zan ba dama ya zo gurina bayan kai ne na ba wannan daman?
Ok ranka daɗe, ba matsala. Zan je in sai in turo wanda ya dace zai duba motar yanzu in Allah ya yarda.
Wannan munafuncin naku na mata na riga na san kalansu. Ba mu daɗe da haɗuwa da shi ba, sannan ba mu daɗe da rabuwa da shi ba, amma gashi ya zo gidanku.
To abin da za ka yi, ka yi min bil gaba ɗaya sai ka tura min ni zan biya.
To na gode, na gode ranka daɗe.
Yanzu tunanin da kake kenan?
Thank you.
Kar ka bari raina ya ɓaci in furta maka abin da bai dace ba. Amma ka je duk hukuncin da ka ga ya dace ka ɗauka is okay.
Zan fita. Saƙon nan ki tabbatar kin karɓo shi.
To yaya?
Sara,
Na'am?
ya na ga fuskar ki ne wani iri so dull. Me ya faru? Ba haka na saba ganin fuskar ki ba.
Kai yaro ne baka san wuta ba sai ka taka.
Ba na buƙatar sai na gamsar da kai abin da ke gaskiya a wurina.
Ai baka da abin da zaka gamsar da ni da shi. Domin idan har wannan yarinyar ne da kake takamar kana so sai na ƙwace ta a wurinka. Domin ƙwace ta a wurinka kamar in sha ruwan gora ne. Domin shan ruwan gora ya fi wahala sai na zuga.
Duk da ita ta baka damar da har kake jin haka, to zan iya tsayawa a gaban ka in ce ba kai ba. Idan masu kuɗin duniya nan duka za su taru, ba su isa ta kwashe ta ta bar ni ba.
Kai yaro ne baka san menene kuɗi ba. Kuɗi su ne komai.
So shine komai.
So da kake gani yana an san umarnin kuɗi. A da a baya mutanen da su ne so yake mulkan kuɗi, amma a wannan zamanin kuɗi shi ke mulkan so. Don haka ita kanta yarinyar da kake takama da ita kana tunanin za ta bar kuɗi ne ta zaɓe ka?
Dama idan aka wuce da sanin tunanin mutum, tunanin shi kowa bai wuce haka ba. Kai tunaninka bai wuce cikin marfi ba, da har kake tunanin kuɗi suna da tasiri a so.
To ina so ka sani idan har wannan yarinyar ce kake takama da ita, ka tabbata kana zaune za ka ga yadda su lalla suke sa mutum ƙwalla suke sa mutum kuka, ni da kai mu zuba.
Ok, mu zuba.
Yawwa, kun gama ko?
Waye ranka ya daɗe?
Ina jin kuna magana da wannan da ya fita yanzu, na ɗauka ko ya gaya ma yadda za a yi.
Waye ranka ya daɗe?
Bakaniken mana.
Wannan da ya wuce, wanda ya sa babbar rigar can da dama shine bakanike?
Shi ne. Akwai wani abu ne?
A ba komai. Ba komai.
A in dai da damuwa ka gaya mu.
A ba komai.
Ok, to. To kaɗan jira, kaɗan ƙara haƙuri kaɗan, zai turo wanda zai gyara yanzu nan.
To ranka ya daɗe.
Eh, zan fita sai na dawo.
Gai. Allah mun gode ma.
Ga yana sahibul ƙarya.
Sahibul ƙarya.
Allah ƙara rufa mana asiri.
A kai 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 kai.
Ya ne?
Alhajin birni kenan. Kai dai yanzu ba a da shegi ya ƙaryan nan ba da ba ta da amfani.
Ah, kaga kan me haka da ku. Idan zan yi sabon ɗinki dole sai na gaya muku na yi sabon ɗinki ne?
Da Saminu mai guga bai zo ba ne sai ka ce mana kai sabon ɗinki mai yadda.
Ya zo ne?
Minti na 30 a nan ina jiran ka.
Man Saminu, man Saminu nawa.
Ba wani man Saminu.
Ba man Saminu. Ni da kai fa ba ta ɓaci man Saminu. Kaga wallahi man Saminu ko wurin da na je ne kana ji? Na je ban taɓa tunanin wannan wurin da na je zan wuce awa ɗaya ba. Wallahi kawai in ga ma ƙaryata ta tashi aka tutse ni. Wallahi ni kaina ban so in daɗe da kayan nan naka a wurin nan ba.
Yanzu ƙaryarka ce ta tashi ko kuma ni tawa ce ta tashi?
Ah, ban gane ba.
Ah, ya baka gane ba? Yanzu mai kayan nan ka san dan bijilanti ne, shine shugaban yan bijilanti na unguwar can. Yanzu mota ɗaya yau da bulale yana ƙofar shagona yana jira.
An sami ne yanzu kayan yan bijilanti ka ɗauka ka bani?
Ka gani ko? To billahi lazi ba imani gare su ba yan bijilanti. Dan har kisa za su iya, ba sa bincike fa.
La ba su da mutunci.
Tara.
To amma ni abin da nake so da kai, kana ji? Na yi maka alkawari. Wannan kayan na yadda sun daɗe na ɓata lokaci, amma zan anshi set ɗaya. Ne maka alkawari ba zai wuce awa ɗaya ba wallahi.
To magana kuɗi fa, ni duk ba ma wannan ne problem.
A magana kuɗi ai baka da matsala. Haba, mun taɓa samun matsala da kai akan kuɗi ne? Karka damu, bari ba na kan numban ka zan yi maka transfer.
Ba shi da banki.
Kai zan ci uwar kaga ka kiyaye ni fa. Ka kiyaye ni fa.
A'a kaga daina mata da jijiyar wuyanka. Ka taɓa taransifa ta je?
Haba ma sami.
Ba shi da banki.
Transfer fa nake so in maka yanzu, ina maka transfer zaka ga alert.
Kana da banki ne?
Kai. Kai wallahi man Saminu baka ganewa wallahi.
Ni duk wanda ya san ya san ina son cash. Ba ni cash.
To ai ni yanzu, to yanzu ya zami da kai kenan. To ka bari mana in wata harka ta dan faɗo in baka.
Cash fa zaka ban. In ka gana motsa daga nan ka ban, ka cire kayan nan ka ban, ka kuma bani, ka bani 15.
Man Saminu.
Kuɗin uba.
To kaga ita kenan gare ni. Ita kenan 1000 nan yanzu riƙe.
₦50 in babu a 1500 ba zan karɓa ba.
Hai. Allah kana taurin kai wallahi.
Ni ne ma sazi su.
To akwai kuɗin dai da aka ban ajiya ba nawa ba ne. To kun ga da Allah ku ban aran 500.
3000 zaka ban fa.
Eh?
Saboda set ɗin gaba ba wani maganar bashi.
A to sai dai ka hada ka rige, in nazo sai ka bani.
A ba za ka karɓo su set ɗaya ba?
Eh zan karɓi set
ɗaya. Sai ka ciko min 1000 mana.
In dai na fi son hin nazo na karɓa wallahi. Kai jami.
Kana ji?
Eh ina ji.
To maganar kuɗin takalmi fa.
A shi wannan takalmin da gani ana ga daidai ya tsufa, sai fa an yi polish fa yake dan kyalle.
Wannan din?
Eh mana.
To aban abina mana.
A kai haƙuri na haɗuwan kama.
To bari riƙe 500 din a kuɗin wancan sai Allah.
Kan me haka da kai sahaba Saminu. Haba Samin nawa.
Saminu baka. Kayan nafa kamar sun yage.
Ina jin ka. Wani zargin kuma ka zo ka sake ni?
Ba zan iya tafiya ba ne har sai na baki haƙuri. Wallahi ban san wace kalma zan yi amfani da ita na sanar da ke cewa na yi nadamar abin da na aikata ba.
Me yasa kake abu kaman kana zargina ne, Abdul? Ba ka so na sake jiki na sakankance cewa hankali na a kwance zan rayu da kai?
Duk bai kamata ki tuna wannan ba. Ki yi haƙuri, na yarda na yi kuskure sosai.
Ba yin kuskure ba ne matsalar. Matsalar shine idan za ka ci gaba da sakewa.
Ko me nake yi, ina yin shi ne ƙarƙashin so da ƙaunarki. Yanzu kin tabbata da duk soyayyar da babu kishi bata cika soyayya ba.
Sannan duk kishin da babu control zargi yake komawa. Matuƙar kuma ya koma zargi ya zama ya fita daga soyayya, haka ne?
Haka ne.
Sai dai tasiri da ƙarfin so yakan iya mulkar zuciya ta yi makawahan kishi. Dole sai kin yi haƙuri da ni a haka, Suhana.
Kana buƙatar control, kana buƙatar ka san yadda za ka tafiyar da tarayyar mu a hanyar yarda da aminci.
Na yarda.
Idan ka sake zargina ba zan ji daɗi ba. Idan kuma ka sake kawai zan faɗa ma yayana akwai matsala a tarayyar nan.
Tunda na ga ka ɗauko ni, na tabbatar akwai wata alfarma da kake nema a wurin Suhana.
Tuntuni kake tambaya ta nake ƙoƙarin goce maka. Yanzu dai bari in tabbatar maka da abin da kake hasashe da gaske ne.
Na sani, ruwa baya tsami banza. Tunda na ga ka ɗauko ni ido rufe mun zo, na tabbatar akwai wani laifi da ka yi a wurin nan.
Ba laifi ba ne, abin da bai kamata ba ne ne.
Look, ba na so ka faɗa abin da bai kamata ba. Menene laifin?
Haka ne, kowanne aikinsa daban. Laifin shine za ka yi abu kana ganin daidai ne, ashe kuskure ne.
Me ka aikata?
Laifin shine ina zarginta ta ba mu wani damar ya zo gidansu, alhalin ina nan.
Sai yanzu ka san da wannan? Duk da me ake gyara wannan?
Sasanci.
Dan laifin kenan. Ni kaina da nake rayuwa da kai, na tabbatar Suhana ba za ta ci amananka ba. Don me yasa kai ba za ka yadda da haka ba?
So, wani abu ne ya faru, shi yasa hakan ya zo a lissafina.
Ba kai masu ba ko?
Ni rabana da mas.
Shikenan, ka kira ta?
Eh, na kira ta, ga ta nan fitowa.
To, mu je.
Okay.
Kai? Me ya kawo wannan yaron nan gidan? Ha'a, lallai zan yi maganin yaron nan. Kai? Wannan yarinyan kuma fa? Ai yarinyan nan ce. Me ya kawo ta nan gidan? Ban san ta a nan gidan ba. Ok, to na gane. Dama ta zo. Dama ta zo da zan koya ma yaran nan hankali.
Malam lafiya?
Lafiyar ta kawo haka. Zan so ki bani dama in gabatar miki da kaina. Gabatarwa ingantacce.
Suhana.
Na'am.
Wajena kika zo ko wajensa?
To kai in banda abinka, ga kuɗi wake ta soyayya. Wannan zaki zaɓa ko kuma soyayya?